Baban Jabir, ko ba haka ba? Aka ɗauke shi, Allah kai shi har sama, ya ce to me kake so? Ce shi abin da ke so a mai da shi duniya ya ƙara zuwa jihadi a kashe shi. In da za jihadi, saboda roman da ya gani na falal jihadi. Wato jihadi yana tsaye da duniya tsabta, tsaya cikin adalci. Da an rasa shi to duniya ta ga gabniya kenan. Shi sa kafiran duniya ba sa son ko kalmar ba sa son faɗa. Kana maganar jihadi, ya kamata a raye ruhin jihadi a cikin ƴaƴan musulmi, za a ce da kai terrorist, ko ba haka ba? Lalatattun musulmi da suke jahilai sai su ce da kai mene? Ba ka son zama lafiya. Kuma jihadi ba nufin shi rashin zama lafiya ba, ba nufin shi kashe mutum da bai ji bai gani ba, ba nufin shi zalunci ko danna dukiyar mutane ba, haka ba ne. Ina fatan fahimta. Asali ma'anar jihadi shine tsayar da addinin Allah Maɗaukakin sarki, ba shi kariya, sannan kuma shi addini ya ba da adalci cikin al'umma. Yau inda da a ce akwai hukuma ta musulunci a Najeriya, yadda ake zubar da jinin mutane kan ga zai yi? Wallahi tallahi ba zai yi ba. Wallahi wannan an ba zai a ƙarshen gwamnatin musulunci ba. Kawai a ta kashe mutane, wasu kawai shi ke na ɗaure musu gindi su ta kashe mutane. Su ma ɗin ba wani daɗi suke. Kai kalli yaran da suke kashe mutane a daji, wannan 'yan bandit ɗin, ka je ga alama akwai mai jin daɗi a cikinsu? Sai ɗaiɗaya ko cikin manyan-manyan irin su wane ne aleli ko kuma ne suna gan sai da alama suna ɗan morewa, tunda sun ɗan ɗinka shadda, sun ɗan yi kumatu. Amma wannan yaran da za ka su da igi da rediyo suna kiɗa suna abin, ka je ka kalli na alama jin daɗi wannan. To ka ji malam ci gayan kansu ma duk ayyage, ba katifa ba abin nan. Haba, ya za a gwamnatin musulunci a samu wannan abin? Ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, kwana uku ba. Dan Allah ka je ƙasar Saudiya ka ga adalci malam. Wallahi ka je ka gani malam, duk inda ka je malam shikenan ka yi fakin kawai kwanta a daji. Yanzu na san nan wallahi ba na ko nan titin daga Dan Magaji zuwa Falawa ba ban da ka je mota kai bacci a cikin gari ne ma fa. Amma ka je dajin Saudiya ka tafiya ƙurmin daji, baka laifi kai fakin ka zauna ka shawo da duma ka sa shimfiɗa ka sani ɗinka kawai ta baccinka, baka jin tsoron komai. Haka ne ko baka ba? In ka ga dama kaka kulle motar ma, ka bar esin ka yana yi.
Ko ta waya ma malam ba ɗauka. Waya muka gani a Muka ce ko mu ɗauka, muka ya kira mutanen mu manzon mu ya ce
To. To kaji me ita kashi zai zo ɗauka waya ma ba ɗauka ba. To dama annabi ya ce kake tsintuwa ba shi, to kai tsintuwa a maka ma ai wahala ce, sai dai kai dan lada ko, tunda an ce in ba shi ne zaka ba kaka taɓa. In ka ga wasu daloli kamar 10,000 a ƙasa to sai ka wuce. Ina fatan fahimta. In ba ka za ka ji kanka bala'i, dan yana ga cin ilhadi ka ɗauka ba sadaka ba cigiya za ka yi ba, kuma sai ka zama kin wa mai fihi bi ilhadin kenan kai ma. In ko ka ɗauka aiki ya ganka, sai in za ka ɗauka ka to gar ka bashi ma in yaji ya gama yawan shi yana binciken yana recalling inda bibiya da ka kayan shi. Dan sanda sai da ganka ce maka lafiya, ka ce wallahi na ga da tuƙi ne nake huta. To ya akwai biredi, akwai abinci, man ka zai ishe ka? Yan sansan to daudi duk duniya ba za ka je ka samu wannan abu. To albarkacin shari'ar Allah da suke ɗabbaƙawa ne kawai. Ina fata kun fahimci wannan abu. To shi sa duk wani azzalibin duniya baya yi. Ai su tura suna faɗa cewa ma'anan shari'a fa shine za a yi withdrawing ɗin, me suke cewa ne, civilization nasu a gefe gaba ɗaya. Wannan kuma ba za su taɓa yadda ba. In kana bibiyar su suna in suna bayani su abin da ke damu su a ce to dan wata mata na ganta tana wannan bayan cewa to ai yanzu aka ce shari'a kenan, bankunan ba za a tafi da su a da suke ba kenan, sannan gidajen gemu ba za su ciniki ba, gidajen caca na gambling, duk ta rinka lissafowa. Na ce ƙwarai kin fahimci abin kuwa, kin fahimta daidai kuwa. Wa'annan kuma abubuwan su suka hana duniya zama lafiya wanda ke lissafawa din. Yanzu ka je ka ji bashin banki ka gani. Eh, ka je ka ci bashin banki, za su dame ka dai kana turn over mai kyau. Wallahi tallahi kana da turn over mai kyau, ka zo za a baka naira miliyan 50 mana. Malam Bici, Kawai 35% ya ce to ma za a ba maka ba da 30% kawai shikenan. Kana ci kuɗinka sun lalace. Ka je duk wanda ya ci wannan ba shigar da ya yake fita. Wallahi da ƙyar mutum zai kwaci kanshi. Don da shi.
Ko bashin kati mutum ya ci a waya wajen biya.
Eh. Man ji ce ko bashin kati ka ci tunda akwai riba a cikin shi, wallahi sai kaga da sai abun yi maka ciwo wajen biya. Ga kuma abun ma da ka ci bashin ba zai albarka ba shi ma. Na ce to wallahi bai Allah kin fahimci abin da shari'a ko take nufi. Wannan abun kuma su ne laifin mu kuma. Allah dai samu dace. Duk duniya ban da ake wani abun har wani Iran da ake shawo wai jamhuriyar islamiyya, da Allah a daina faɗa. Ko ce jamhuriyar shi'iyya kawai, rafidiyya. Amma me take da musulunci? Me take da musulunci? Ba ta musuluntar me ta gina, mata gina masallaci, ina ta kaza, me ta yi? In banda neman haɗa husuma a duniya kawai. Allah dai ka kyauta. Jama'a kun fahimci wannan ko? Yace a suka ce ya Allah ka ba da labari ga 'yan uwanmu wanda za su baya cewa ga abin da muka riska na karama da yarda da kai da mu, da yarda da muka yi. Ma'ana sun gamsu da irin da Allah ya tarbe su. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Da haka babu asara a wajen spending time, rayuwa gaba ɗaya ka kashe ta a cikin addini, wallahi babu asara. Allah ka samu dace.